ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara sake haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, a cikin wannan santa mai albarka a cibiyar musulunci ta Modibo Muqaddam Umaru da ke nan garin Kumo. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muke karantawa, ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ilimi mai amfani, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Yau a Zulqa'ada yana da kwana nawa? Kwana 6 daidai ko? Zulqa'ada yana da kwana 6. Wato, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1447, wanda ya daidai da 20 da na 23 ga watan 4, shekara ta 2026. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin al'amuran mu gabaki ɗaya, ya kuma taimaki mai ba mu dacewa. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai albarka na Nabiyur Rahma na babban malaminmu a Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo. Allah Ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa iliminsa albarka, kuma ya ƙara kare shi, ya ƙara taimakonsa a cikin dukkan al'amuransa gaba ɗaya. Allah kuma ya amfanar da mu da wato ainihin irin waɗannan rubuce-rubuce da yake ta yi masu amfani. A wancan satin mun tsaya mun karanta gabar da aka yi magana akan Hilful Fuduli, wato wani haɗaka da aka yi da wani kwamiti da aka haɗa tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin jahiliya, wanda wasu daga cikin masu hankali, masu muru'a, masu ƙin zalunci, masu ƙoƙarin adalci, masu ƙoƙarin taimaka waɗanda aka zalunta a cikin Larabawa, wato da kakanni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bafaninsa, suka haɗu suka yi wannan haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su taimaka wa duk wani wanda aka zalunta a cikin garin Makka, su hana duk wani azzalumi zalunci, kuma su taimaki duk gajiyayyu. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da rayuwa a cikin garin Makka, a cikin halin da aka san shi da shi na riƙon amana da kiyayewa da mutunci da kyautatawa da duk wani alkhairi. Saboda amanarsa da kirkinsa da nagartarsa, har ma sanda sunansa Muhammad kam ya bata sallallahu alaihi wasallam, aka dawo kiransa Al-Amin, amintacce kawai, amintacce. To shikenan yana rayuwa a haka, kuma tun wancan lokaci din shi abin da yake bibiya na addini yana bibiyan abin da ya rage na addinin Annabi Ibrahim ne yake. Don hatta irin hajjin da suke yi suka saba wa ka'idojin Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake tsayuwa a hajji ko Arfa, in an zo Arfa ko Muzdalifa ko wani guri inda su suke tsayuwa suka zaba wa kansu na jahiliya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da su yake tsayawa, shi gefe yake tsayawa, ya tsaya inda ake tsayuwa a yanzu. Domin akwai kabilun da su cikin Qurayshawa da su waɗannan wato zaɓaɓɓu ne, wai su ba sa tsayawa inda mutane suke tsayawa, ba sa yin waɗansu ayyukan na hajji tare da sauran mutane don su wato suna ɗaukaka. Saboda haka sai suna tsayawa a waɗansu gurare da bai dace ba, Ba nan ba ne asali ake buƙatar mahajjaci ya tsaya. To a hajjin Annabi Ibrahim kuma alaihi salam ga inda ya tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa ne, yana aikin hajji ne irin na Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma za ka yi mamaki, har da gumakan da suke nan a cike cikin Ka'aba, da waɗansu a gefen Ka'aba, da waɗansu a gidaje da sauransu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa bautan gunki ba, bai taɓa taɓa gunki ba. Maulansa Zaid bin Haritha ya ce yana sane wani lokaci suna ɗawafi da Ka'aba, akwai wani gunki da in an zo ana shafa jikinsa da sunan bauta da tabarruki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Ka'aban kawai yake wa ɗawafi, amma baya taɓa jikin gunki ko ɗaya. Har yake gaya wa Zaid bin Haritha cewa fa kar ka yadda ka shafi wannan gunki fa da suke shafa, babu ruwanka da shi, kai ɗawafi kawai za ka yi. Shi kuma Zaidu ya ce wai yana son ya shafa ya gaya abu yake. Da ya shafa ce, ba na hana ka ba, ce kada ka shafi wannan gunkin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shafa gunkin baya yi, bai taɓa bautan gunki ba tun da yake. To Allah ya tsare shi tun kafin annabta da tsarewa irin nasa, bai taɓa aikata wata ɓarna ba, bai taɓa yaudaran kowa ba, bai taɓa cin amanan kowa ba, bai taɓa bautan gunki ba, duk ɓarnar da ake yi bai taɓa yi ba, bai taɓa ɗanɗana giya ba, bai taɓa yin duk wani abu da ka sani na ɓarna ba da ake a jahiliya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kawai suka canja mara suna, suka ce Aminu kawai, amintacce ne shi, Al'amin ne. Yasa lokacin da aka zo ana musu dawa, ana kiransu su musulunta, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kage da sharri da abubuwa daban-daban na ƙi. Allah ta'ala ke cewa am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkiruna. Ko ba su gane manzon nasu ba ne har suke masa wayannan makece makece da suke shiryawa? Ai sun san shi ai. To a cikin rayuwarsa da yayi, mun ba da labarin tafiyan da yayi da babbansa zuwa Sham, amma ba a riga an je ba. Wannan malamin Yahudawan ya dawo da su, ya ce fa a dawo da shi, domin yanzu haka sarkin wato Rumawa ya an gane cewa wannan annabi ya fito, kuma an ba su labarin ya biyo ta wannan hanya. Saboda haka sun fito cikin ne, su sojoji ne masu neman sa. Wannan malamin ya ce musu, to yanzu ku zo ku zauna, yanzu ya kuke gani, al'amarin da Allah ta'ala ya riga ya hukunta zai faru, za ku iya hanawa? Suka ce a. Yace da ku samu guri ku zauna. Suka tuba, suka zanna tare da shi a wannan guri din. Daga nan ya umurci babban sai mai da shi gida. Mun karanta wannan. To ana kawo wannan tarihi din, haka ya faru. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba da labari a baya cewa cikin sana'o'in da yake yi a cikin garin Makka, ba ci ma zaune ba ne, yana sana'a, yana neman, tunda ya tashi maraya ne, saboda haka yana buga-buga yanda zai yi shi ma ya gudanar da rayuwarsa ba tare da ya dogara da wani ba. Mun karanta a baya yana kiwon dabbobi, yana kiwon ƙananan dabbobi. Har ma suka tambaye shi, akunta tar'al ghanam ya Rasulullah, kai ma kana kiwon dabbobi ne? Yace ai babu wani annabi sai yayi kiwon dabbobi. Ni ma kuntu a'aha ala qararita li ahli Makkata, ni ma ina kiwon dabbobi ga mutanen Makka akan suna biya na waɗansu yan kuɗi yan kaɗan, ina musu kiwo suna biya na. Wannan sana'ansa kenan, kiwo yake yi ana biyansa. Sallallahu alaihi wasallam bai da girman kai, bai da kaskantar kuma da kai ga wani har ya ce wani ya masa wani abu. A shi ma yana dogaro da kansa. An yi bayanin wannan a baya duka lokacin da ake maganan wato ainihin a tashin da ya yi tun yana ƙarami, wato tun yana wato ainihin a wancan lokaci a farkon rayuwarsa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To a nan akwai bayanin da aka dora akai lokacin da ya riga ya kai shekara 25, to yayi kasuwanci ma tijaratuhu ila Sham wa zawajuhu bi Khadija radiyallahu anha. Ya ƙara komawa kasuwa Sham a lokacin ya riga da ya girma. Wannan ne domin Allah ya wani hukunci tsakaninsa da wannan mata mai albarka, Nana Khadija kenan. To kissa ta wato ta haɗu a dunkule, da kasuwancin da auren duka a lokaci ɗaya suka haɗu aka yi shi, ba su jima ba. Fil khamisati wal 20 min umrihi kharaja ila Sham bi tijarati Khadija radiyallahu anha. A shekaransa 25 a rayuwarsa, ya fita da kayan kasuwa na Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha. A lokacin ta ji labarin irin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da amanarsa da kuma kirkinsa da kiyayewansa da gaskiyarsa. Ita kuma mata ce mai dukiya. Sannan kuma wato mutanen garin Makka manya, kowa yana so ya aure ta, amma ta ƙi auren kowa, Nana Khadija. To, ta ji labarin kiyaye wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi da amanarsa. Ka san mai dukiya kullum yana son mai amana, domin dukiyarsa ta samu aminci. To shikenan sai ta kira shi. Wa kana Khadijatu bintu Khuwailid imra'atan tajiratan. Ita Khadijatu bintu Khuwailid mata ce da take yar kasuwa, tana da kayan, tana da jari sosai, tana tura mutane a je a yi mata kasuwa a wurare, a dawo mata da ainihin kasuwanci. Zata sharafin wa malin, kuma mata ce mai ɗaukaka kuma mai dukiya sosai, kuma tana da kamewa da tsantseni. Kaga kenan ba ta fita kasuwan da kanta, waɗansu take wakiltawa su je su yi kasuwan su dawo, sai ta biya su. Haka take yi. Kai har ma ita ma cikin lakabin da ake mata at-Tahira, tsarkakakkiya, saboda kamewanta da kuma ainihin kiyayewanta da kuma darajanta da kuma ainihin da take da kima a gurin wato ainihin Larabawa a wancan lokacin. Tasta'jiru rijala fi maliha, ita tana sa mutane aiki ne, sai da samu mutum mai nagarta, mai hankali, mai cikakken hankali, ma'ana kuma mai amana, sai da ce, "Allah, ga dukiyata, ka je ka yi kasuwa a gari kaza," da suna fita gari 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 kasuwanci. "In ka je ka dawo, to za a baka percentage kaza na abun da aka samu." Sai mutum ya je shi ya yi kasuwa, sai ya dawo mata da shi. Kamar yanzu a ce misali yanzu a ta riƙa bayarwa, ana zuwa kasuwan ƙauye, a je Billiri, a je Legal, a je Kaltungo, a je ina ina misali, ana dawowa da dukiyar ana buna, amma ita ba ita take fita ba. To, ana nan, wa tudaribuhum iyyahu bi shay'in taj'aluhu lahum, tana sanya musu wannan aiki, tana ba su wannan aiki da wani abu ne da take yankawa za ta biya su idan an je an yi wannan kasuwa din. Wa kanat Quraishun qauman tujjara, kuma Qurayshawa da ma sun kance su kam 'yan kasuwa ne, su ba sa wani sana'a sai kasuwanci, ma'ana ba sa noma ko abin da ya kama da haka mafi yawansu. Falamma balagaha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma balagaha, lokacin da labari ya kai mata na abin da ya kai, wato labarin da ta samu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min sidqi hadithihi, na gaskiyan da yake da shi na magana, in ya faɗi magana to garanti gaskiya ce. Wa izami amanatihi, da kuma girman amanar sa, riko da amana da yake yi. Wa ƙarami akhlaqihi, da kuma ainihin karamcin halayensa da suke wato masu kyau. Ba'athat ilaihi fa'aradat alaihi an yakhruja fi malin laha ila Sham tajiran. Sai ta aika masa, tace tana neman alfarman ya zo ga dukiyarta don Allah, ta ji labarin amanarsa da gaskiyansa da kuma ainihin mutuncinsa, ga dukiyanta ya fita da shi ya je wato ainihin ya yi mata kasuwa da shi zuwa Sham ya dawo. Wa taj'alu wa tu'bihi afdala ma kanat tu'bi ghayrahu min at-tujjari ma gulamin laha yuqalu lahu Maisara. Tace kuma ta yi alƙawarin za ta bashi ma abin da fiye da abin da take bawa kowa na 'yan kasuwan da take nunawa, da take turawa, domin shi ɗin special ne, ba bai saba fita ba, amma ta ce saboda amanarsa ne ya daure ya je shi ya yi mata kasuwan, tana son mai amana ya riƙe mata dukiyar nan. Amma shi kam saboda special ne shi, za a ba shi special abin da ake bayarwa, ba kamar wanda ake bawa saura ba, za a ba shi sama da abin da ake bayarwa. Ta aika shi tare da wani bawanta ana kiransa Maisara. Shikenan, fa qabilahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yadda. Dama shi yana aiki, yana kiwon dabbobi. Yanzu aka ce dama an ba fasa, ma'ana an saba bashi amana na dabbobi, yana zuwa ya je ya kiwon su a daji ya dawo. Yanzu sai aka ce ga dukiya, je kasuwa ya dawo. Shikenan sai ya karɓa, zai je shi akan cewa zai je kasuwa ya dawo, za a biya shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, wa kharaja fi maliha zalika, Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fita. Wa kharaja ma'ahu ghulamuha Maisara, suka kai tare da wannan bawan nata da ake kiransa Maisara. Hatta qadima Shama, ya je Sham, Allah ya kare shi kuma je kasuwan ya dawo. Nan kan ba wanda ya tsangwame shi. Ma ba'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sil'atahu allati kharaja biha. Ana zuwa aka yi kasuwa a Sham, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abun da ya kai sanda ya sayar. Ƙwarai. Duk kayan da ya kai gaba ɗaya an sai da shi, ba abun da ya rage. Ƙwarai. Daga can kuma sai ƙara sabon sari, ya ce ai kaya kaza za a buƙace shi a Makka da kaza da kaza. Sai aka ƙara sabon sari a can. Washtara ma arada an yashtari, ya sa duk abun da yake so ya saya a can, ya juya mata kuɗin kenan. Ka san ba abun da ya fi riba kaman ka tashi ka tafi da kaya can ka siyar ka ci riba, ka siyo kaya a can da za ka ci riba a nan kuma ka dawo ka sake cin riba. Ka san ɗan kasuwa yana son irin wannan kasuwar, masu fita kenan. Ƙwarai, haka abun yake. To haka yayi mata. Thumma aqbala qafilan ila Makkata wa ma'ahu Maisara. Yanzu gashi nan sai ya dawo, yanzu gashi nan ya dawo garin Makka tare da wannan bawa dai, wannan wato ainihin ko kace yanzu can bawa ko bawanta wannan Maisara. Lamma raja ila Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Makka, wa ra'at Khadijatu fi maliha min al-amanati wal barakati ma lam tara qabla hadha. Nana Khadija ta ga yanda dukiya ta haɓaka, duk abin da aka je aka kai can an siyar gaba ɗaya, an ci riba, sannan an yi mata sari gaba ɗaya, riba ta ninku, uwar kuɗi ya ninku, albarkan dukiya lokaci ɗaya ta haɓaka. Ka san akwai wani kasuwan da za a fita, aka ci wani riba, sai ga abun ya zamanto an yi wani wato ainihin lokaci kaɗan, sai ga Allah ya haɓaka abun lokaci ɗaya. To irin wannan ne abin da ya faru. To sannan kuma bayan wannan, wa akhbaraha gulamuha Maisara, Maisaratu sai ba ta labari irin fa bima ra'a fihi min khilalin azba, yanda ya ga waɗansu halaye masu zaƙi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawar mu'amala da ya gani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shama'ila karima, da halaye na karimci malam ya gani gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa aqlin rajih, ga cikakken hankali, ga kula, ga komi da komi, wa mantiqin sadiq, kuma duk abun da ya faɗa ga magana ta gaskiya, ba a ƙarya da shi, ba a ha'inci da shi, ba a munafurci da shi, ba a yaudara da shi, ba a duk wani abu da ba daidai ba da shi. Maisara ya zo ya ba ta labari wa nahjin amin, ya ga kuma irin hanyar da ya ɗauka na gudanar da kasuwancinsa amintacciyar hanya ce, kuma hanya ce kyakkyawa. Yanda yake gudanar da al'amuransa irinsa ake buƙata, babu ƙari. Wa haddatha fihi, shikenan da ya ba ta labarin duk abun da aka yi, aikin ga abin da ya faru a guri kaza, ga abun da ya faru, ga yanda ya yi, ga guri kaza ga yanda aka yi, ga yanda ya yi, a guri kaza ma ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Yana ba ta labari duk point ɗin da ya bayar, sai point ɗin suna kama hankalinta, suna kama hankalinta, tana jin wannan bawan Allah is okay. Ta gamsu da yanda al'amuran suke gudana. Ba a zalunci kowa saboda dukiyarta ba, kuma bai bari aka zalunce ta ba ko ta yi asara ba. Ga riban da ta samu, ga albarka, ga alkhairi. Wajadat fihi dallataha almanshuda. Ai sai ta ji kai ita fa abin da take nema ma to ya samu. Kwarai. Yanzu ba maganan kasuwanci ba ne, a'a, abun ya wuce nan gabaki ɗaya, ya fi ƙarfin duk su kasuwa zuwa Sham da sauransu. Wannan bawan Allah ba za a bar shi ba, maganan aure ne zai tashi. Don ta san in ta bar wannan ba za ta taɓa samun irinsa ba. Kar ka manta ba, sarakuna da manyan gari fa suna zuwa suna nema, tana ƙi, ta ƙi ta auri kowa. Amma sai gashi kuma yanzu ta raya wa ranta cewa kai fa inda akwai wanda ya cancanta ta aura fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, wa kana sadatu war ru'asau yahrusuna ala zawajiha.
Fata'aba alaihim dalika. Ga sarakuna, ga manyan gari suna zuwa, kowa yana neman aurenta, amma kuma ta ƙi ta aure kowa, saboda kamemmiya ce, ba kowa take so ba, ba kowa kuma za ta ɗauka ba. To amma gashi kuma yanzu ta fara jin a ranta cewa kai, manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam shi ya cancanta ta aura. Wata riwayar ta kira akwai wata ƙawarta Nafisa, ta ba ta labari, ta ce, kin ga bawan Allah nan fa, al'amuransa sun burge ni, irinsa fa nake nema. In dai maganan aure ne, mutum mai amana, mai gaskiya, mai mutunci irin wannan, mai daraja, irinsa nake nema. Suka shawarta irin shawarinsu da za su yi na kawa da kawa, kasan haka ake yi, sai a shawarta. Shikenan, wa talabat min annabi sallallahu alaihi wa sallam an yatazawwajaha faradiya bidhalik. A wata riwayar ta aika Nafisa zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta ce fa gashi gashi abin da Nana Khadija take bayani akai, maganan aure ne. Ta riwayar an je an samu baffaninsa, suka ce a'a, kaga ke attajira ce, ke mata hali ce, mata kuɗi, wannan kuma bawan Allah ne, maraya ne, kin ga talaka ne, saboda haka hidimar ku ba zai tafi daidai ba. Aka ce a wannan duka ba matsala. Baffaninta aka zo da baffanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka hada haɗaka, aka tattauna matsalar, aka ce wannan ba matsala insha Allah. Shikenan aka zo aka ɗaura aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan, wato ainihin ta nemi haka, wa kallama amamahu, manzon Allah ya tattauna da wato ainihin baffanunsa, aka shawarta, su ma suka yi shawari da waɗancan, aka zauna aka yi waɗancan bayanai kenan. To bayan an gama wancan bayanai, fa zahabu ila ammi Khadija, aka je aka samu babban Khadija, wa khadabuha su ilaihi, aka yi official neman aure kenan. Shikenan, wa ala aithri zalika tamma zawaj. An gama wa'annan tattaunawa tsakanin baffanu da sauran abun nan, an warware matsaloli. Shikenan aka ce to a daura aure kawai. Sai aka daura aure manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija radiyallahu ta'ala anha. Wa kanat sinnuha idzaka 28, a wancan lokaci shekarunta wato ainihin 28. Ana ruwaito cewa shekarunta 40 ne a wancan lokaci, amma malam ya kawo ya ce abin da yafi inganci ala sahihi, abin da yafi inganci shine shekarunta 28 ne ita na Khadija. Wa kanat yawma idin afdalu nisa'i qaumiha, amma lokacin a wannan lokacin ta fi kowa daraja a cikin mutanenta. Wa sarwatan wa aqlan, kuma ta fi su jikan hankali, ta fi su natsuwa, ta fi su daraja. Wa hiya awwalu imra'atin tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ita ce mata ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura. A lokacin shi yana shekara nawa? Yana shekara 25. Ita kuma tana shekara nawa? Shekara 28. Kaga ta girme shi da shekara nawa? Shekara 3. Akwai wancan ruwayoyin da suke gwada cewa shekaranta 40, Allahu ta'ala alam, amma malam ya ce abin da yafi inganci shine wannan riwaya da ta kawo cewa shekarunta 20 ne da 8, kamar yadda Muhammad bin Ishaq ya kawo, har da wasu daga cikin ɗalibansa sun saba masa cewa shekaranta 40 ne, amma ce abin da yafi inganci shine shekaranta 28. Allahu ta'ala alam. To alayi hal dai an yi wannan aure. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj alaiha hatta matat, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri kowa ba lokacin da yake da tare da Khadija har sai da Allah ya karɓi rayuwanta. Wa kullu auladihi minha, kuma dukkanin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su Nana Khadija ne ta aurta haife su, siwa Ibrahim, banda Ibrahim. Bayan shi Mariya ne ta haife shi. Wato ainihin waladat lahu awwalan Qasim, Al-Qasim aka fara haifa, Al-Qasim aka fara haifa, sannan daga shi kuma wa bihi yukna Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da shi ne ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alkunya da Abul Qasim. Abul Qasim shi ma yana yaro Ƙarami, bai yi shekaru da yawa ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma Zainab, sannan Zainab, wa Ruqayya, sannan Ruqayya, wa Ummu Kulthum, da Ummu Kulthum, wa Fatima, da Fatima. Wayannan duka su ne mutum huɗu da suka biyo bayan Qasim. Kaga kenan biyar ko? Sannan kuma wa Fatima, sannan sai Fatima. Afwan, su huɗu kenan har da Fatima, sai Abdullahi. Sai Abdullahi. Shi ma Abdullahi yana ƙarami Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma sauran matan da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum da Fatima dukka sun kai lokacin musulunci kuma sun musulunta gabaki da sun yi addini tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkan su kuma sun rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, wato ainihin sannan hatta Ibrahim shi ma an haife shi daga baya Madina, sannan shi ma ya rasu. Saboda haka da Qasim da Ibrahim da Abdullahi da Zainab da Ummu Kulthum da Fatima da Ruqayya dukka an, afwan, banda Fatima, Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayya, su duka Allah ya karɓi rayuwarsu. Da wancan saura guda uku maza kenan, Qasim da Ibrahim da Abdullah, dukansu Allah ya karɓi rayuwarsu gabaki ɗaya. Sauran ɗaya ce ta rage, na Fatima, ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah ita tana raye. Amma ita ma bayan wato komawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ubangijinsa da wata 6, ita ma Nana Fatima Allah ya karɓi rayuwarta. Wata 6 ne tsakaninsu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To mata banuhu kulluhum fi sigharihim, dukkan yayansa sun Allah ya karɓi rayuwarsu tun suna ƙanana. Amma albanatu fa kulluhunna adrakna alislam, amma yayan matan duka sun kai lokacin musulunci, fa aslamna wa hajarna, sun yi musulunci kuma sun yi hijira, illa anna alwafata adrakathunna fi hayati nabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai dukan su sun koma ga Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, siwa Fatima, banda Fatima radiyallahu anha. Faqad ta'akhkharat ba'dahu 6 ashhur, ita bayan ta samu jinkirin wata 6 kafin nan ta koma ga Allah sallallahu radiyallahu ta'ala anha. Thumma lahiqat bihi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Wata rana Nana Aisha ana zaune, ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da Fatima yana suna magana, sai ta ga ta fashe da kuka. Can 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 ya ƙara gaya mata wata magana kuma sai ya ga ta yi dariya. Ta ce, "Oh, ni kan ban taɓa ganin baƙin cikin da yake haɗe da farin ciki lokaci ɗaya ba, ana kuka kuma a yi dariya." Sai Nana Aisha take tambayanta bayan sun rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ba zan gaya miki sirrin mahaifina ba, wannan sirri ne na mahaifi da ɗa, ba za a gaya miki ba." To sai da manzon Allah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take tambayanta, ta ce, "To ina haɗa ki da wato ainihin haƙƙina da yake na kasancewa ta uwa a gare ki, ki gaya mini." Ta ce, "To yanzu kan zan gaya miki." Ta ce, "Ai lokacin da kika ji ya gaya min maganan farko, kika ga na yi kuka ɗin nan, ya ce ya gaya min ni ne farko cikin iyalansa wanda zan fara bin sa idan Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai na fashe da kuka. To ya ga ina kuka, ya ga bakin ciki ya kai min inda ya kai, shine yake ce, yanzu ke baki yadda ki zamanto shugaban matan aljanna ba in kika je?" To shine na kika ga na yi dariyan nan. An ban albishir ɗin shugabanci ne na matan aljanna gaba ɗaya. Women leader ne fa na matan aljanna. Ƙwarai ko ba ka ke faɗa ba? Na matan aljanna kakaf gaba ɗaya. ‘Ya'yanta kuma Sayyidina Hassan da Husaini su ne sarakunan samarin aljanna gaba ɗaya. Youth leader ne su. Ƙwarai da gaske. Na aljanna fa, amma ba na wannan, ba na abun nan ba. Ƙwarai. A duniyan ma haka ne, su ne jagorori. To Allah ta'ala ya gafarta mana. To wannan ita ce Nana Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa da ita. Za mu zo gaba mu ji irin zaman da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda aka yi ta musulunta. Mata ce mai tsananin kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu zo babin da aka fara maganan wahayi. Yana tafiya kogon Hira ya je ya yi ibada. Ita take shirya mara guzuri, irin abincin da ya dace da shi da zai je can ya zauna ɗau lokaci yana ibada. Wani ibada ne yake a kogon Hira kam?
Yana ibada ne, addinin Annabi Ibrahim alaihi salam yake yi. Amma tunda ba a wannan addini yanzu, bautan gumaka ake yi, shine sai ya tafi kogon Hira, sai ya samu natsuwa, ya ta bauta wa ubangijinsa. To ita take kula da shi wajen wannan ibada da yake yi, wajen shirya masa guzuri. In ya je can ya zauna lokaci mai tsawo, kuma duk ya dawo, ya dawo gida, ya ƙara shirya wani guzuri, kuma ya ƙara koma. Abin da yake kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan baiwar Allah tana tsananin nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananin nuna soyayya gare ta saboda imaninta da mutuncinta. Ta samu daraja a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta samu daraja a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin mata a duniya gabaki ɗaya wato ainihin Asiya ne, imratu Fir'aun, da Nana Maryam alaihi salam, da Khadija, su ne mafi alkhairin mata a duniya. Aisha take cewa ban taɓa yin kishi ba ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya in ban da Khadija. Take kuma ni ban taɓa ganin ta ba ma, don lokacin da mata rasu, Nana Aisha ko tana ƴan kankanuwa an haife ta kenan, ko kuma tana karama dai sosai. Tace ba ta san ta ba ma, ba taɓa ganin ta ba. Tace amma na yi kishi da ita, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake nuna soyayya ta hatta bayan Allah ta bi rayuwarta. Idan ya ji muryan ƙawayenta sun zo gida ka masa ziyara, sai ce Allahumma Khatibin bintu Khuwailid, wannan ganan khala. Aisha sai ta ji ana ambaton Nana Khadija, idan ma ya ji muryan ƙawayenta ma sun zo, sai ya tuno ta. Ta ce wannan wace irin mata ce haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so bayan ni? Ta ce ta yi kishi, ta ce yanzu kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya canja maka, baka gushe ba kana tuno wata tsohuwa can ta rasu tun can can baya, Allah ya canja maka da wacce ta fita, gani nan, amma har yanzu kana nan kana tuno ta kullum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ya Aisha, Allah bai bani wacce ta fita alkhairi ba. Khadija innaha kanat wa kanat, ta kai matsayin da ta kai, kuma ‘'ya'yana gaba ɗaya duka ita ce ta haife su. Ta yi abun kirki, ta kuma samu matsayi a gurin Allah ta'ala, ta samu matsayi a gurina. Saboda haka ki sani babu wanda ya fi Khadija a gurin. Daga nan ba da sake magana ba. Nana Khadija ita ce fa wacce tana ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu yake cewa ga nan Khadija ta zo, ta taho da wani abu na abinci a hannu, da ya ce mata hadi, ya ce masa ga nan Khadija, ka ce mata Allah ta'ala ya gaishe ta, ni ma kuma na gaishe ta, ka ce kuma Allah ya ce a mata albishir da gida a aljanna fi aljanna. Ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Khadija, ga nan mala'ika Jibrilu yana gaishe ki. Ta ce wa alaihi salam, ni ma ina ansawa. Kaji manya fa, su mala'ika Jibrilu ne suke gaishe su. Ita ma Aishan saboda darajanta a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to haka Annabi ya faɗa, ya ce da yawa daga cikin mata, maza kam ya cika, abun da ya cika a mata kuma yan kadan ne, sai dai irin suna na Maryam alaihi salam da Asiya imatu Fir'aun. Yace amma bambancin Aisha da sauran mata kuma a daraja, kamathali tharid ala sa'ir ta'am, kaman ka ce tharid ne akan sauran abinci. Menene tharid? Wani abinci ne da ake tura shi a yi shi da nama. Ka san duk abun da aka sa masa nama dole ya zama to ya fi kowanne. To wani dambun nama ne ake yi, wani dambu ne ake yasa da dambun nama sai ya haɗu gaba ɗaya. To za ka haɗa shi da gwace ne ko dambun zogale ko wani abu? Kaga ba za ka haɗa shi nan ba. To saboda haka ce bambancin wannan dambun naman akan su dambun zogale da su gwace da sauransu misali, to bambancin Aisha kenan nan da sauran mata. Kaga ba za ka haɗa ba. Saboda haka ita ma tana da nata kallon Aisha radiyallahu anha. Amma Nana Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da ita rayuwa irin na nagarta da soyayya da kuma karimci.
Kuma tana da yadda a gurin Allah ta'ala, tunda an ba da certificate ɗin aljanna tun tana raye a nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan samu dabba ma ya yanka, ya yanka, ya ce a raba naman ga ƙawayen Khadija gabaki ɗaya bayan rasuwanta. Ai ka san malam, soyayya ta kai. Matar ta rasu, amma saboda tuno ta da soyayyanta, sai ya samu dabba sai ya yanka, sai ya raba wa ƙawayenta, ya kyautata musu. Ƙawayen Khadija ne, ko ba ta nan dai su shaida fa har yanzu Nana Khadija kam tana a zuciya. To wannan baiwar Allah ta samu daraja a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana ganin yanayin auren da aka yi, ka san wani aure ne na musamman. Ƙwarai. Ita ma ba wato ainihin abin da za a yi wasa da ita ba ne gurin nagarta da kuma ainihin bajinta ta yi gurin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba halin da take ciki da kuma darajanta, da kuma ba ma darajan kaɗai ba, mata kuɗi ce. Saboda haka manyan mutane ma kowa yana zuwa yana son a yi da shi, amma ta ƙi zaɓen kowa sai wanda yake maraya, kuma wanda bai da kuɗi, talaka, kuma gashi nan, amma ta duba kyawawan halaye da muru'a da kirki, ta ce wannan take so. Ai ta yi bajinta malam, ta yi abun kirki ai, ta zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ke ta ga abun da ta gani ne ƙwarai a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam ce akwai darussa fa da za a fahimta wato ainihin a wannan guri. Yace na farko, la ba'sa lil mar'ati as-salihah an tubdi ragabataha fi zawaji bi rajul salih. Babu laifi ga matan da take saliha, mumina mai tsoron Allah, ta ga wani mutum da ya fi dacewa da ita a wurin aure, ta bayyana masa bukatan ya kamata su yi aure. Wannan babu laifi, domin ta zaɓa wa kanta abokin zama na ƙwarai. Shi abokin zama na ƙwarai yana taimakawa a addinin mutum kuma yana taimakawa a rayuwarsa. Kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu, ya gaya mana fa, idan mutum zai yi aure, to ya auri mai addini, mata addini. Tunkahul mar'atu li arba'in, haka ne ko? Limaliha wa li jamaliha wa li nasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Ana auren mace ne da saboda abubuwa guda huɗu: domin dukiyanta, kuma domin kyawunta, ko domin wato ainihin danginta, ko kuma domin tsananin riƙonta da addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fazfar bi zati dini taribat yadaka." Ka zaɓi mai addini ka rabauta da ita, kowane hali za ka shiga, ko da hannayenka za su tudu da ƙasa saboda talauci. Mata addini ita ce wacce za ta amfane ka duniya da lahira. Idan ka samu waɗancan da ba addini kuma, to za ka shiga wani hali na ni'yasu, ka ga wannan duk abun da kake nema ɗin kuma ba lallai ne ka same shi. So haka kuma gurin aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Idan mutum ya zo muku, kun yadda da abubuwa guda biyu a wurinsa. Menene da menene? Khuluquhu wa dinahu. Dinahu wa khuluquhu. Kun yadda da addininsa, akwai tsoron Allah, akwai tauhidi, akwai riko da sunna, akwai kiyaye ibada, sallah da zumunci, duk abin da ya kamata na kirki yana yi. Sannan kuma akwai kyawawan halaye, akwai gaskiya, akwai haƙuri, akwai riƙon amana, akwai kyauta, akwai sauran halaye masu kyawu. Wannan su ne ɗabi'u ko? To akwai wannan, sai ya haɗa duka biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in wannan kam ya zo, ku aurar masa, ba za ku ji kunya ba. In ku ba ku yi haka ba, kuka ce ba wannan za ku duba ba, za ku duba wani abu daban na rayuwar duniya, takun fitnatun fil ard, hakan zai zama fitina a doron ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma barna mai doron, wato ainihin mai girman gaske. To saboda haka ita ma wato babu laifi ga matar da take ta kirki, ta ga wani mutum kuma na kirki da hankalinsa bai kawo kanta ba, ta drawing attention ɗin, ta ce wane, ko ta aika masa kamar yadda Nana Khadija ta aika, a hada da manya, ta ce ita fa wane take son ta aura. Ƙwarai, saboda nagartansa da kirkinsa da tsoron Allahnsa da kuma kyawawan halayensa da muru'arsa, shi nake so zan aura. Yawwa, saboda haka babu laifi mace ta yi haka. In ta yi haka ta kyauta, ƙwarai da gaske. Kai kuma yayi hakan sai ka duba kai ma In har abun ya samu daidaito, shikenan, khalas. In mata addini ce da tsoron Allah, dama ka kuma kana kan wannan point ɗin, to babu laifi insha Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Ƙwarai. Sannan anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam inma raghiba fiha li sharafiha wa nubliha wa rajahati aqliha. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya yarda da wannan auren ne ba don dukiyarta ba, a'a, don ɗaukakanta da darajanta da mutuncinta da kuma kame wanda take da shi. A lokacin su mata ba su da control wurin fita, kowa zai fita abin da ya ga dama, amma ka duba ita ta zaɓe, ba ta son ta je ta yi mukhalata da maza a kasuwa. Tana da dukiyan mai yawa kuma ta fi wasu mazan ma kuɗi, attajira ce ta gaske, amma ba ta ɗaukan dukiyan ta fita kasuwa da kanta, sai dai ta nemi wani namiji mai amana ta ce, "Je ka min kasuwa ka dawo in biya ka." Haka fa take kasuwan. To kaga ai wannan mata ce ai da take da tsantsan hankali da kuma kamewan ya kai inda ya kai. Ko yanzu ne idan mace attajira ce malam, to sai dai Allah ya gafarta mana. Sai ta fita, sai kaga tana mu'amaloli, in kai wasa ma sai ta fita sari. Ƙwarai, ta ce maka za ta je Gombe sari. In ka ce mata kawo in je in miki sari, ta ce wa zai baka? Ta ki. Ƙwarai, in ka ce mata ki sa wani ma, ta ce duk maza mutane ba su da amana. Gara min in je in zaɓi commodity, kayan da ya mini, in zaɓa da kaina in yi komi da komi. Kuma ta je Gombe ko ta tafi Kano ma in kai wasa. Kano? A Kano kan ba a zuwa ai ko? Gara Gombe ma. Na, har Kano suna zuwa ma ne? Na? Kotono? Mata aure? To Allah gafarta mana. Ala ayyi hal dai ko Gombe kan za ta leƙa. In ma ba ta je Kano ba. Ta je ta yi sarinta, ta dawo, kuma matarka ce, kuma baka isa ba. Ƙwarai, ka yi magana. To attajira ce. Ƙwarai. To ita kaga ta daure tana irin wannan, ta sa wani ya mata wannan aikin saboda kamewa da ba ta son ta yi mukhalata da maza. Ai kaga abun nata ya kai inda kai wurin kamewa da kirki. To matan ma irin haka bai kamata su yi, ba hana su kasuwa ba. Amma su wakilta kasuwancin wa wanda zai riƙe musu amana, ya fi su riƙa fita suna ta su je wannan shagon a tattauna da su a yi sari, a je wancan ma, ko a je har wani gari a je a yi sari, ko a fita a tafi can wani gurare an tafi nemo kayan sari har ƙauyuka, ko kuma wasu gurare nemo kayan sari. Wannan duka yana samar da fitintinu. Ba hana su kasuwa ba, amma su samu mutum mai nagarta, mai tsoron Allah, mai amana, su bashi ya je ya yi wannan kasuwan ya dawo musu irin da Nana Khadija take yi. Ya fi maslaha kuma ya fi kyau, ya fi kirki. Haka ya kamata, haka ya kamata. Ƙwarai. To manzon Allah saboda wannan kamewa nata da nagartanta ya gani, to ainihin shi yasa ya yadda da wannan aure. Wa illa lama tazawwaja biha wa hiya akbaru minhu sinnan. In ba haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi da irin wannan mata ta girme shi? Ai kamewan ce gani, dama kaga shi ma ga kamewa, ga kiyayewa, ga komi da komi, ga tsoron Allah. Ita ma ya ga abun yayi matching, tsoron Allah ne da tsoron Allah da kamewa suka haɗu, sai aka ce wannan abun zai tafi. Shi ma abun da yake dubawa, kirkin ya duba, sannan ya yadda da wannan auren. Ita ma kirkin ta gani, shi yasa abun sai ya albarka ga baki ɗaya. Ƙwarai, ba wanda ya duba wani abu. Sannan kuma ne ce na ƙarshe, butlanu iftira'ati a'da'il Islam fi da'awahum ala nabi sallallahu alaihi wasallam kana shahwaniyan. Ɓacin wato ainihin ƙarya da maƙiya addinin musulunci suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son auren mata. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da auren mata yake so, ai da ba zai aure shekara 28 ba ai. A lokacin kuma bayan ga sa'anninsa ko yara ƙanana a lokacin da zai iya aura. Sannan kuma har yanzu bayan ya aure ta bai ƙara auren wata kuma ba. Har ya kai shekara kusan kenan bayan ta rasu da ya kai aƙalla lokacin shekara 50. Don ta rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan shekara 10 in ba na manta ba. Dab da kusan an shekara 10 da wahayi kafin nan. Kaga ta abun ai ya kai kusan shekara 50 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin nan ta rasu, kafin ya fara maganan auren wata. A lokacin ma shekarunsa 50 sun wuce, A lokacin da yake shekara 25, 30, 40, a lokacin da yake da, in ma misali akwai bukatan auren, nan ne ma zai ƙara, nan ne zai ta aure auren, ya auri wannan, ya auri wannan. Amma a lokacin bai yi haka ba, bai auri wayancan matan ba gaba da sanda ya haura shekara 50, kusan 60. Kowace ya aure ta ne bisa maslaha. Za mu zo mu ji yadda aka yi auren kowace, me dalilin da yasa aka aure ta. Kamar yanzu muka zo muka ga dalilin da yasa aka aure Nana Khadija, ko an ji maslahohin da aka duba. To kowace mata da Annabi aura sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkan su babu yarinya karama, duka manya ne. Kowace aurenta da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam bisa maslaha ne na addininta, ko wata maslaha na kula da imaninta, ko kuma abin da ya kama da haka, ko za ta shiga wani hali ya kula da wannan wata maslaha dai na addini, na shari'a, sai ya rataya wa kansa, bari yayi wannan saboda kubuto da ita daga halin da take ciki, ya ajiye ta. To manzon Allah, wato malam yake cewa, wato id law kana kadhalika lama zalla ma'aha wahdaha fi ri'an shababihi ila al-50 min umrihi. Inda har bukatan auren mata yake yi, ai ba zai zauna da mata guda ɗaya ba, nan ma wacce ma ta girme shi da kusan shekara 3 a wacce riwayar ba da tafi inganci ba, har ya kai shekara 50 yana tare da ita ba. Ba za a yi haka ba. Yi wala mutazawwaja ghayraha, bai auri wata tare da ita ba, hatta ma'ana zalika law aradahu kana sahlan alaihi wa muyassaran. Bai auri wata ba tare da ita, bai ƙara kowa bayan ita, hadda hakan yana da daman kuma yayi hakan a wancan lokaci din, amma bai yi ba. Saboda me? Saboda damuwarsa. Kaga shi kullum ibada yake yi, kullum a kogon Hira yake wuni, a can yake kwana, sai ya daɗe ma kafin ya dawo. Bai da ma wannan tunanin. Wayancan da ya aura bisa maslahohi ne na shari'a yasa haka ya aure su. Kuma akwai lokacin da ma aka sa masa biki, aka ce to an tsayar. La yahillu laka nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk. Shine kawai a rayuwarsa aka datse, aka ce daga yanzu ba zai sake yin aure ba. Kai ba maka wannan ba. Shi kadai aka keɓe, aka sa masa wani lokaci, aka ce to daga yanzu fa magana aure ya ishe ka, ba za ka ƙara ba kuma, in ji Allah ta'ala. Ƙarai. To Allah ta'ala ya gafarta mana. To lokaci yayi na kama fara kiran sallah ko? To akwai 'yan tambayoyi za mu yi su, sai mu tashi a wata gaba na babi. Tambaya ta farko: mata safar Nabi sallallahu alaihi wasallam fi tijarati Khadija? A wani shekara ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shekara nawa ya tafi kasuwanci Sham? Shekaransa 25. Na'am. Limadha taratuhu Khadija radiyallahu anha li hadhihi al-mahamma? Me yasa Nana Khadija ta zaɓe shi domin wannan aiki mai muhimmanci na kasuwancinta? Me ta gani? Yawwa, aminci da kirki da nagarta da amana. Man kana ma'ahu sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi ar-rihla wa madha ra'a min an-nabi sallallahu alaihi wasallam? Waye suka tafi tare da shi zuwa Sham? Maisara, Maisara. To me da me ya gani guri Annabi sallallahu alaihi wasallam bin da ja hankalinsa ya ba Nana Khadija labari, har ya kama hankalinta har aka fara maganan aure? Na'am. Yawa, amanansa da riƙon, wato gaskiyansa da riƙon amana da nagarta da kirki da halaye masu kyau. Kam kana umru Nabi sallallahu alaihi wasallam hiya tazawwaja bi Khadija radiyallahu anha? Ya wannan ka riga da an faɗa. Wa kam kana umruha? Ita kuma shekaranta nawa? Inda takwas. Zancen da yafi inganci, hadda akwai zancen da yake yin shekara 40, haka ne ko? Amma wannan shi ingancin jimalan. Udhkuru ma yustafadu min ad-durus min hadha az-zawaj. Wannan kaje ka tunanin kai kuma fa'idodin da zaka samu a wannan wato gaba da aka bayar na kissan kasuwancin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Sham. Kai yanzu irin wannan kasuwancin kake da amana tsakaninka da mai gidanka akwai amana, ko tsakaninka da yaran gidanka akwai amana, ko kuma akwai wannan riƙon amana din a gurinka? Eh, kaga yadda Annabi kam sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan ke ma ki duba, akwai wannan nagartan da daraja da kamewa a gurinki, ko da kina kasuwa irin na Khadija? Ke ma ki duba ya mu'amalanka kuma da mutane. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya shirye da mu. Ina ga in ba tambaya ko ne abu za mu tsaya nan insha Allah, sai mu ce wato ainihin subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.